Bye bye.
Eh, shikenan.
Alhaji Ɗan Ƙwairo, ka shirya tafiyar ka lahira.
That's my sultan.
Inspector Ahmad.
Yes, sir.
Ka bani kunya. Na ce maka ka bani kunya. Sai da na gaya maka cewa ka bi a hankali, ka bi a hankali akan wannan kes ɗin, amma ka ƙi ji. Yanzu mai gari ya waya, ba wan ba ƙanin karatun ɗan kama. Yanzu da a ce mun kama Alhaji Kawule a hannunmu, da mu muke da evidence.
Kai haƙuri za, amma na san wanda ya kashe Kawule.
Wa ya kashe shi?
Wai me yake faruwa ne? Alhaji Isa an kashe shi. Yau kuma an harbe Alhaji Kawule.
Kwanansu ne ya ƙare. Ko kai kanka in kwanan ka ya ƙare, daƙiƙa ɗaya ba za ka ƙara ba sai ka bakunci lahira.
Kana nufin wai kai ka kashe Alhaji Isa da Alhaji Kawule?
Ƙwarai, ni ne na kashe su.
Dan da asiri na ya tudu, gwamba uban kowa ya mutu.
Haba mijina, ka yi haƙuri mana, ka san fa haka rayuwa take fa, sai da haƙuri.
Kin san ni na tsani ne mutum ya ta ƙoƙari sai ya gama ƙoƙarinsa, daga baya mutane ba sa ganin ƙoƙarin da yake.
Haka ne, amma ka dinga sa ma zuciyarka haƙuri. Ka daure yanzu in ka maka abincin nan mana.
Na gaya miki ba zan ci abincin nan ba. Bari insha Allah. Zauna mana.
To shi kenan. Yanzu gobe likita ya ce yana son ganin ka a asibiti.
Ba damuwa, insha Allah za mu.
Allah ya kai mu.
Amin.
Umar, kun yi waya da baba?
Ba mu yi ba.
Your Excellency, you are highly welcome.
Sultan, an yi lafiya?
Lafiya ƙalau. Bismillah. Na san dole ne daman ka neme mu saboda lokacin neman mu yayi. Ka san ku 'yan siyasa, lokacin da kuke neman kujera, lokacin kuke neman mutane irinmu, amma da zarar kun ci sai mu daina ganin ku.
Ai ku a kodayaushe abin nema ne, saboda kar ka manta, Hausawa sun ce hannu ɗaya baya tafi.
Amma akwai alkawarin da muka yi da kai kuma baka cika mana shi ba.
Kai ba na baka kuɗi ba?
Ba yadda muka yi alkawari kasa ba, 200 muka yi alkawari kuma 100 kasa.
Haba, haba Sultan. Miliyan 100 ai yayi.
Bai yi ba. Don irin kuɗin da kuke samu ba wanda zai iya misalta shi. Abin da nake so da kai, ba irinmu ake yaudara ba. Ba irinmu ba ne 'yan siyasa irinku suke yaudara, suke musu ƙarerai, suke ɗaukan musu alkawarin da ba za su iya cika musu ba. Mu ba a mana irin wannan. Duk wanda ya ɗauki alkawari sai ya cika.
To shikenan. Ka bani zuwa gobe.
Ba batun gobe. Yanzu muke buƙatar mu ji sauran alatin nan.
Ni Sultan sunana. Haka suke wa bayan Allah alkawarin da ba sa cika.
Don ma su sami yadda suke so.
Sultan, ko ka san dalilin da ya kawo ka nan wajen?
Ɗan sanda kenan. Ai ko a tatsuniya ba zan san dalilin zuwa na nan ba.
Shekaran jiya an kashe Alhaji Ɗan Kwairo, yau an kashe Alhaji Mudi. Kwanakin baya, sati 2 da ya wuce, an kashe Alhaji Isa.
Hello, 'yan mata, ya jin daɗi? No, na ɗan fita wani ɗan gadin ne, ina ɗan cin shawarma. Za zan kira ki, sai na kira ki.
Kuma dukkansu abokanan kasuwancinka ne. Ko za ka gaya min ya aka yi ake ta wannan kisan a tsakaninku?
Hello, Mr. Douglas. You are highly welcome. Dama ina expecting ɗinka. Ok to, ba ni nan da 10 minutes za ka gani.
Kai, ya kamata ka sani a cikin police station kake, kuma a gaban ɗan sandan Najeriya kake yin magana. Saboda haka ya zama dole ka adana kalamanka, ka san irin maganganun da za ka riƙa gaya min. Idan kuma ba haka ba, zan ɗau mummunan mataki a kanka, domin hukuma ta fi ƙarfin kowa. Za ka gaya min waye ya kashe waɗannan mutanen saboda abokanan kasuwancinka ne, ko za ka tsaya kana mun kwaini ne a gabana?
Wato inspector, idan ka lura za ka ga ina da abin yi, za ka ga ana ta kiran wayoyina. Ni ba na ɓata lokaci, ina ba lokaci muhimmanci, na ɗauki lokaci kamar kuɗi. Kamar yadda ka ce kai ɗan sandan Najeriya ne, to bai kamata kuma ka bani kunya a kalmominka ba, kuma kai jarumi ne. Abin kunya ne a ce ka kira ni nan kana min tambayoyi akan wasu wanda aka kashe su. Ya kamata ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka ka gano ko su waye suka kashe su.
Will you shut up your mouth? I'm talking, you are talking. Ya zama dole ka bani ansa waye ya kashe wayannan mutanen yanzu yanzu nan. In ba haka ba, wallahi sai na yi fata-fata da kai, sai na tabbatar maka da cewa hukuma ta fi ƙarfin kowa, kuma hukuma ba a bar wasa ba ce. Kana ji na?
Ni Kamara, ni Sultan.
An mare ka, za ka iya ramawa ne?
Ka ɗauki wayar ka amsa, na san tana da amfani a gare ka.
Hello, sir. Yes, sir. Okay, sir. Thank you, sir. Za ka iya tafiya. Amma ina so in gaya maka wata magana guda ɗaya. Wallahi, tallahi, idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za su haɗu. Kuma a ranar da suka haɗu zan yi amfani da bakin bindiga kafin wani ya kira ni in fasa ƙwaƙwalwarka, sai in ga uban wanda zai ƙara kira na a waya. Bar mun ofis ɗina.
Daga ƙarshe, ɗan sandan Najeriya, kar ka ɗauka kamari banza. Kamare ni ne kuma babu tabo a jikina. Wallahi marin da zan maka, tabon ba zai taɓa ɓacewa a jikinka ba.
Wallahi zan sa bakin bindiga in harbe ka.
Me yi baya faɗi sai dai ya aikata. Na barka lafiya.
Da mari fa ka ce.
Ai marin da ɗan sandan nan ya min ya matuƙar ɓata min rai, domin ba a taɓa min abin da ya ɓata min rai a rayuwata irin wannan ba. Wallahi tallahi sai na yi masa abin da sai ya gwamma.
Hey, come here. Zo. Kar ka ɗauko. Kai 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 kai.
Hello? Kai fa nake ta jira tun ɗazu ka zo mu tafi asibitin nan. Ok, to shikenan, ni zan tafi. Kar kuma in zo in yi latti in zo in samu doctor.
Sannu madam. Madam, ba ki gane ni ba ko?
A'a wallahi ban gane ka ba.
Ni yaron oga ne ai.
Allah sarki.
Ina za ki je haka?
Wallahi gida zan tafi.
Ah, to shigan kai ki mana.
A'a kaga ka bar shi. Yanzu haka taxi nake jira zai kai ni gida.
Dan Allah ki shiga. Ai idan oga ji dole zai hukunta ni.
To shikenan. Bari shiga.
Banza mutumin wofi. Ba ƙaramin kuskure ne ba da na ɗauki ragama komai na danka a hannunka. Me ka ɗauki kanka? Baka kai ko ina ba, har yanzu yaro ne kai. Zan tsananta bincike. Idan na same ka da laifin lalata min business da kuma kashe min abokan cinikayya, kashinka ya bushe.
Hello, Baba. Mu ne, Jennifer. Baba, lokaci wanda ki tafi cuta ido lalace everything for inside company, ido lalace shi kwata-kwata.
Ya ɓata komai ka ce?
Rage daɗe, yanzu ma wani ri wani abu na ciki, ba mu cire na za mu ce.
Sare kansa ba.
Tafi ka bani. Zan san